Maganar makiyaya a nan ƙasar gumin ɗan ta'adda, wato Bello Turji.
Bello Turji ya fara ƙaraji.
Ya ce rayuwarsa tana cikin fargaba yadda sojoji ke ci gaba da mamayarsa.
To ai ya gamu da Kabiru.
Na'am.
An tuna ma abu biyu, Kabiru.
To.
Lokacin da Kiristofa Musa ya aje mukaminsa saboda lokacin ritaya ya yi. Ai na gaya maka Fulani a daji da ba za su ka dinga alkafara suna
An ce an yi kiɗan lalajo, an yi rashoki.
An yi lalajo. To ai tun da ya dawo suka yadda kotso. Tun da ya dawo. Suka jefar da kotso suka yanki daji. Wannan ina na shiri, wannan ina na tuba.
Amma Alhaji Garba, duk sanda aka ɗauki wuta aka cinna a ramin maciji, za a ƙara fusata shi ya fito ya yi ɓarna fa.
In ya tsallake wutar bayan mun tara ramin da wuta?
Eh.
Ta toshe ramin maciji da wuta, shi da kullun ciki yake ja, ba ta wutar zai hauro ba ya faɗe.
Na baba, tun da an daɗe an yi tataɓirza, kun buga ya buga, kun ja ya ja, kun ji cewa lalle jijiyarsa da ƙarfi. Ko kira shi ku bashi abin da yake ƙauna mana a huta.
Eh, amma akwai daba daba daba, munanan dabobi, wato abin da ake nufi dabar yan ta'adda wadda ta fita Bello Turji illa tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina. Suna nan ana tanadin su. Amma shi sai ya zama irin abin nan tsohon katagi. Ko ma i gefe kawai yana wa'azi, irin wa'azin nan na ko ganin gafala ne. Ka san wai mai laifi ya kama ɗansa. Kana ji?
Ina ji na baba, bani labari.
Mutumin banza ne ya je bariki yi kwanan gida.
A'a.
Da ya kwanan gida a bariki, banɗaki irin na wajen nan ne na gargajiya, ka san zancen tsohon zance ne, Kabiru.
Amma a wanne gida ya kwana, a Ebedi ko Sanya Olu?
A'a, gidaje ne irin na bariki na gargajiya, ka biyo ni mana, ai ba sai an faɗi komai duba ko? To da ya je kwanan gida, gari ya waye, ya ɗaura ɗan ƙyallensa zai je yi wanka a banɗaki, irin banɗakin nan ne na gargajiya.
Alhaji Garba, ko dai abokinka ne kake mana ratse?
Tarihi ne, tarihi ne.
Eh.
Shi kenan da ya je bulayin wanka sai ya ga ɗansa a gaba.
Tofa.
Eh, ya ga ɗansa a gaba ya ce, "Kai, uwa ka zo yi nan?" Ya ce, "Baba, ai kai na biyo." Ni ka biyo, amma na ganka da kyallen wanka. Ya ce, "Ai da na ga ban ganka ba sai na kwana ni ma a nan." Da ka kwana a ina ka kwana, a kwararo ko a ce a ɗaki na samu wata ta taimaka mini. Ya ce, "Ka ci ubaka."
Na baba, na baba, duniya almara.
Sai ya ce, "To yanzu baba, da abinka ana faɗa a irin wannan guri?" Eh, guri ne ba na gafalallu, a gafala kake, a gafala nake ko baba?
Tofa.
To ita ce kawai take faruwa. Eh, to shi Bello Turji bakin jinin baya ne, amma yanzu yan Zamfara sun ce wallahi ya canza. Bello Turji ya canza. A yafe a Bello Turji, a da shi cikin mutane, a mar afuwa.
Alhaji Garba, wuta fa in ta kama ko bata kona ba, sai dai in bata samu abin kamawa ba.
To Allah ya kiyaye, ita ko wuta ka san ba hankali gare ta ba.
Aha.
Eh, ba ta da hankali, shi yasa muke tsoronta.
To a nan kuma Nasir Ja'oji, ɗan takarar majalisar tarayya wanda an ce ma a taron an bashi babu hamayya.
Ja'oji mutumin arziki.
Ya fito ya yi magana, ya ce yana tare da Baba Ganduje, duk wanda ya zage Barau ya zage Ubanai.
Allah sarki Ja'oji. Allah sarki Ja'oji. Ai Ja'oji kai haƙuri, ba ma mai zagin Barau.
Eh.
Kai haƙuri. Ka san shi Allah na tuba, idan aka yi wahalin kowa ai bayyana yake ko sannan Ja'oji, sannan ka Ja'oji. Ai ka kiyayi Kabiru.
Shi baya tsoron 'yan taware ne wannan magana?
Kabiru, ai ba wani ɗan taware sai ɗan mu gwada mu gani. Ita duniya daman ba a yi ta a zauna kawai ba.
Ai ko Ja'oji ya ja magana a wannan al'amari, kar dai aje a same waigi a gangara fa in ya taho.
Kaga idan baka fahimci Ubangiji ba, kallaci ruwa da wuta. Ya kuwa Kabiru, kallaci ruwa da wuta. Ai ba za haɗo ko?
Eh na.
To in wuta tana gaɗarta ta kiyaye ruwa.
Tofa.
Eh, yanzu ruwa zai zo ya ɓadda ita, ba ruwa.
Ai ni da na ji Ja'oji a wannan layin na ce to anya.
Ai ɗan gidan Tinubu ne abokin sheyi.
To abin da ne mamaki kenan, na ce waɗannan mutanen 'yan taware suna ruwa.
Kaga da su ake raba tuwo a ɗayan tebur ko?
Tofa.
In an je gidan Baba Tsoho. Eh, wani sa'in na kantar da shi mu karya kaza.
Kai na baba, kai na baba.
Ina na gode, ina ai ni ne da godiya, ni ne dan talaka, ni ne talaka.
To wannan dai magana ta Ja'oji sako ne ga mai hankali, in an gane an gane.
Gashi nan kuma mun isarwa da mutanen hankali.
Ya ɗauki kusa 'yanci tara mai malafa, duk inda kwanan ya huje ya je ya bubbuga tsakiyar rana, ya ce an huta da tsawa.
To ai na gaya maka duk wanda ya zagi Barau, baba ya zaga he mu rama masa. Eh, muna nan mu a tudun mun tsira. Ja'oji masoyin baba, masoyin Baba Ganduje, masoyin Tinubu. Godiya ta musamman ga jami'an tsaro, godiya ta musamman ga masu yi wa ƙasa addu'a ta gari.
Shiru a waje cizo a ɗaki wace ce?
Ayo na kai kasarta, ni na san wani shiru a waje cizo a ɗaki. Ni duk wani cizo da ake mun a ɗaki sauro ne yake cizo da a ɗaki, ban san komai ba.
Cewa aka yi jam'iyyar APC ce.
Wa aka kuke mata sharri?
To ai batu ake na cewa Peter Obi ya ce shugaba Tinubu ko kaɗan bai damu da matsalar 'yan Najeriya ba.
Allah ƙarya kuke, kun makara, Allah yana tare da kowa, yana tare da Tinubu.
Amma kar ka manta inuwar mutum tana daɗa tsayi ne idan rana ta kusa faɗuwa, ka san da haka?
Duk tsawonta dai ba za ta gudu ta bar mutumin ba, ai ko suna tare. Duk tsawonta. Eh, ba inuwa da ta isa ta gudu ta barka, duk iyata da tsawonta ta gama tsawonta.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ya da wani zaman zance mutum mukiya irin waɗannan mukiya kawai kun kuna gaba da mutum kawai kusa za ku kada shi saboda gaba tsakanin ku kawai da shi, ba wai tsakanin ku da Najeriya ba.
Alhaji Garba, me yasa fara na tsoron wuta amma lalle tana so ta ga haske?
Eh, to ai haske daban, wuta daban. Kowa yana jin tsoron wuta amma yana son ya ga haske. Ba dai faran ta haka ba ta yi laifi ba. Me ya laifin ta nan? Eh, me ya laifin ta nan? Ita wuta.
Da alama dai bana za a yi kunkuru na buƙatar gudu amma ko babu kafa.
Sai haƙura da yadda Allah ya yi shi. Ai wani ma haka yake baya motsa, gwara ma shi ina dadarawa. Halitta nawa aka yi a zaune, bishiyar ta ya abun da take a nan take ko?
Kar ka manta dutsen da ya zauna a rai ba ruwa ne ke narkar da shi ba, Alhaji Garba.
To, sai me? Me yake narkar da shi, Malam Kabiru, yau dai?
'Yan Najeriya za su gwada muku shi ranar da za ku yi kuka ku yi kwalla da hawaye.
Allah ya kai mu.